Ba da labarin wani bawan Allah ya siyo namansa, za a ɗan yi mishi ɗan farfesunsa haka, shi ma ya ɗan taɓa. Ija nama ke da wuya, dama yana da mage, ta zo ta tasa naman nan gaba ɗaya ta cinye. Ran sai ɓaci, ta ce to tunda ita ma cin ta makaruhi ne, yau ita ma za ta riga mu gidan gaskiya. Ya ko kamo mage malam ya yanka. To bayan ya gama gyara namanta sai aka kira sallah. Yana zuwa masallaci, kusantar masallaci ke da wuya, sai ji liman yana bi ayi zambin qutilat, laifin mai ta aka kashe ta? Yace bi sababi lahamin akalat. Yace laifin mai ta yi, zunubin mai ta yi aka kashe ta? Yace naman da aka ijiye ta cinye. Sayyidina Umar dan Khattab, ku ce Allahu akbar, yana da majalisa inda suke zama. To lokacin da musulunci zai shige shi, sai je majalisar su ya ga ba kowa, ya tafi wata majalisar ya ga ba kowa, duk inda yake zama ya je bai samu kowa ba, ya ce to shikenan bari ya je ya dawafi. Tunda lokacin da kafirai da musulmai da ana dawafi a Ka'aba. Yana zuwa zai yi dawafi, ko sai hango Annabi Muhammad. Annabi ya zo shi ma zai yi dawafi, kawai sai ya shiga cikin Qatar, wannan yadin na bangon Ka'aba. Lokacin tun daga sama har ƙasa yake. Mutanenmu ba su fara zuwa da almakashi ba lokacin. Yana shiga kawai sai ya laɓe. Ya ce to yau kuma za mu ji da mai gogan naka ya zo da shi. Annabi na zuwa ya kabbarta sallah, Allahu akbar, ya gama du'aul istiftah, ya karanta suratul Fatiha, kawai sai manzo Allah ya fara karanta suratul Haqa. Ko da sai da Umar zai zaƙi, yana ta dawafinsa fashi a cikin me wannan yadin na bangon Ka'aba. Lokacin da zai zo daidai gurin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake, shi kuma manzan Allah ya zo kan wannan ayar fala uqsimu bima tubsiruna.
Uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun.
Dai dai zaka bani ayar Allah ramma fala uqsimu.
Fala uqsimu bima tubsirun.
Annabi na karatun sa ba a cikin sallah fala uqsimu bima tubsirun. Ba sai na rantse da abin da nake gani ba, kawai sai da Umar ya ce oho dai ni dai baka ganni ba, sai annabi ya karanta ta gaba.
Wa la tubsirun.
Sai annabi ya ce da abin da ma bana gani. To shi sai da Umar a zuciyarsa yana ji kamar manzon Allah da waye yake da shi yake. Sai ce wannan wani irin mutumi ne, wace irin magana yake? Sai annabi ya biya ayar gaba.
Innahu laqawlu rasulin karim.
Innahu laqawlu rasulin karim, wannan magana ne na wani manzo mai karamci. Sai ce eh lalle mawaƙin da ake faɗi wannan mutumin tabbas mawaƙin ne. Sai ya biya ayar gaba.
Wa huwa biqawli sha'ir.
Sai annabi ya ce wa ma huwa biqawli sha'ir, maganar ba ta mawaƙi ba ne, amma kalilan ma tu'minuna, yan kaɗan ke imani. Yace to wallahi bokan da ake cewa wannan bokan tabbas boka ne. Sai annabi ya biya ayar gaba.
Biqawli kahin.
Annabi ya biya masa wala bi qauli kahin, maganar ba ta boka bace.
Qalilan ma tadhakkarun.
Yan kaɗan ne suke wasuwa. Ya ce to wannan wani irin littafi yake karantawa?
Tanzilun
min rabbil alamin. Wallahi ranar Sayyidina Umar bai kwana ba sai cikin addinin musulunci. To shi alqur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
Wa anzalna ilayka dhikra, mun sokar maka da ambato alqur'ani ya rasulullah, litubayyana lin-nasi, dan ka bayyana wa mutane ma nuzila ilayhim, abin da muka saukar gare su, wa la'allahum yatafakkaruna, ko za su zamto masu tunani.